Da liman sannan da mamu, dukkaninsu akalinsu tana ga ladan. Liman da zai zo ya ba da sallah in an taho, ya nutsa a cikin wani gulbin wasu ayyuka da hidimomi. To ladan ne zai ja hankalinsa, ya ce to ga lokacin yayi. Don haka sai zo ya ajiye abubuwan da suka zo ya kikin tsaye to masallaci. An faɗi, duk da ba a fara yana nan ba, amma na san yana ciki dole. Wannan ba ƙaramin nauyi ba ne. An faɗi falala ta ladani, garaɓasar da zai shirin girba idan ƙiyama ta yi. An faɗi. To a zassauƙi ka ɗauki wannan ɗai ka samu wancan garaɓasa ba abu ne ba zai yi ba. Sai ka baro garin ka zaka kai kwanaki a gaban waɗanda sun ka iya lalura na ana karantar da kai ita, saboda abubuwa ne masu haɗarin gaske. Don za ka yi mu'amala ne da lafuzza masu girma a cikin wannan addini. Duk kalmatai a shahada suna ciki, su ne. Duk kiran sallah ya kumshi abubuwa na addini masu kabri. Akwai tauhidi a ciki, akwai tabbatar da risala a ciki, akwai gayyata zuwa ga a zo a tsinci alkhairin da ke ciki. Saboda haka ga ba ƙaramin abu ba ne, dole sai kun yi hankuri. Wannan dai an nuna muku da aiki, ku yi ƙoƙari ku yi wannan aiki. Wallahi wanga abin bai isa. Don akan karma Allahu Akbar ɗai, tun lokacin da an kawo aiki ɗaya a ta bayani tana share lokacin da a faɗi yadda take, a faɗi kurakuran da ke abkuwa a ciki, a kuma bayyana masu. Dole ka gane cewa lalle wannan kuskure ne, kuma ka aza shi bisa ga ma'aunin kai abin da ka yi, sai ka gane kai tsaye za ka gane akwai matsala. In an to wurin kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, kaga wannan annan hamzan nan ta farko, mutane da yawa suna shiga matsala a cikinta. Da waccan hamza waccan ta farko akwai matsala. In ka dawo wajen abin nan, abin wajen Muhammadu Rasulullah, shi ma akwai matsala wajen. An ce ana shigar da wannan tanwinin a cikin ra da take gaba. To kuma shigar ya za ka shigar da shi? Za ka shigar da shi iyaka wa da ranka ya gani, ko akwai iyaka? Kaga wannan wani abu ne. In an to wurin hayya ala sala, kamar yadda malam ya yi bayani, shin ita sala ɗin gaya take? Shin sala na ko akwai wani abin da ke buƙata? Don tana da ta ita as-sala ɗin, akwai ta gare ta, wasu ba su sa ta. Ce in baka sa ta ba, wani wace matsala kai? Kiran mutane da kai a cikin wace matsala ka kira su? Don baka sa su ba, to ka kira su zuwa wani wata matsala ne. Haka wancan ha'u na ita falah, shi ma in wasu ba su sa ta a cikin kiran sallah, to in baka sa ta ba, me kai? Sai a to haka za a dubi abubuwan har zuwa ƙarshe. Akwai su ja da aka inda bai kamata a ja ba, ko a wuce adadin da ya kamata a ja, duk wannan lada ne. So ka yan uwa, wallahi wannan yadiya ce. An haɗa muku akwai aiki, to ku shirya ma aikin kuma ku taho zuwa yi ne. In ka yi saboda Allah kuma ka iyaka ƙoƙarin ka yadda ya kamata, to su yan kurakurai da za a samu a ciki wannan, la'alla ya zama mugutafaru, abinda za a iya yahe maka, saboda kana cikin gyarawa ne. Ba ka yi tsayin kam inda ake wadda kattarar kakanni da oya suna yi haka za ka yi, ba haka kake ba. Ana iya juya kaf da gyara, kuma gyara mai hujjoji. Malamai sun iyaka ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alkhairi.